Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To, ina mana albishir da cewa mun inganta website ɗinmu na Web3 Hausa, mun kawo sabbin abubuwa kuma muna kan samuwa, muna kan ƙoƙarin ginawa insha Allah, aikin ne babu sauƙi. Ni nake developing abubuwan kuma na tara ideas masu yawan gaske wanda na san Allah da za su amfanar. So a gurguje, ga nan website ɗinmu, za ku iya shiga, za ku iya fara amfani da su war haka ku ci gajiyar. Za kawai ka je browser ka, ka rubuta web3hausa.xyz, web3hausa.xyz, zai kawo maka wannan interface ɗin. So ga menu nan na farko, ga shan daga dama, wannan yanka yanka guda uku, idan ka danna su akwai homepage da kuke gani, akwai learn da kuma tools, kayan aiki, da community namu. So kamar yadda na faɗa, muna kan gina insha Allah. Ga nan courses nan, za mu ƙirƙiri courses insha Allah. Kowane tsari za mu ɗauki guda biyu, akwai beginner, akwai kuma intermediate, akan DEX trading da kuma CEX da kuma yadda za ka samu ayyukan Web3 insha Allah, da kuma tips da tricks da ake yi na trading. Sai kuma blogging da za mu yi dogon bayani game da kowane abu da ya shafi ko shi Web3 job ɗin ko kuma DEXs ɗin da CEX da sauransu dai, duk za mu bayani. Wannan community namu ne yadda zai sada ka da Facebook ɗinmu, page ɗinmu da kuma Telegram da dai sauransu. Muna dai kan gina, za ku shiga duka za ku ga abubuwan Allah yadda. So bayan ka fita a menu, ga nan dai taken mu nan da kuke gani a hero page: sai ka tashi zaka rabu da talauci. Kwarai da gaske, sai ka tashi, in ka zauna ɗin gaskiya zaka ga zama a wannan yanayin da ake ciki na rayuwa. So Allah ya taimake mu gaskiya da muka samu kanmu a wannan lokaci da Allah ya gabatar mana ko ya kawo mana opportunity na Web3. Akwai alkhairi a ciki sosai insha Allah. Kuma idan aka bibiya sannu a hankali, in dai ba za mu yi gaggawa ba, to insha Allah za mu samu alkhairi ƙwarai da gaske. So idan ka zo ƙasa akwai explore our tools. Tools ɗin su ne wayannan, ga suna a ƙasa ƙwaya huɗu da muka yi creating wanda duka za su taimake ka a cikin sauƙi. Na farko akwai CV Builder. Wannan a cikin sauƙi za ka shige shi ka yi building CV ka, kawai bayanai za ka cike ga yadda muka yi, za ka sa sunayenka, ka yi selecting role ɗinka da ka taɓa riƙewa. To akwai wani abu guda ɗaya da muka yi wanda yake da matuƙar ƙayatarwa, shine idan duk role da ka yi selecting, to insha Allah zai baka options guda biyu wanda in kana so ba sai ka rubuta ba. Mu je can ƙasa, zaka CV details, professional summary, shi da kansa zai kawo maka a nan wajen. Kaga "A versatile Web3 content writer skilled at simplified complex topics like blockchain, DeFi and NFTs." So zai kama wannan, kana so ka bashi, in kana so ka canza. Sannan ka je can ƙasa wajen skills, still zai ƙirƙira maka technical writing, SEO, content creation, blog management da sauransu. Duk da yana da alaka da position da ka ce ka riƙe din a CV ka. So wannan gaskiya zai sauƙaƙa maka wajen generating CV naka a cikin sauƙi. Sannan idan ka duk abin da ka yi, in ka danna daga gefen zaka CV preview, in ka danna shi zai preview maka ka ga yadda ka yi tsara abubuwan naka. Sannan sai ka koma baya, sai kawai ka danna download. Da ka danna download zai kama pejin nan kamar da kuke gani. Za ka yi saving as a PDF. Gashi wannan daga gefen dama PDF, da ka danna shi zai yi downloading maka CV ka kai tsaye insha Allah rabbi. Idan mun dawo tool ɗinmu na biyu shine pitch generator. Shi kuma gashi nan, ka danna shi. Da dama mun yi, na san mun san menene pitching. Abin da ake yi shine in kana so ka mention wasu projects yi noticing ɗinka a Twitter, to abin da za ka yi anan, ka saka sunan project ɗin da kake so ka yi a nan na farko. Na biyu sai ka saka skill ɗin da kake nema tare da su ko kake da shi. Shi ma na uploading wasu, ga shilling, project ambassadorship, content writing, duk wanda kai selecting, sai ka zo ka best achievement da ka samu akan wannan project ɗin misali da kai ko kake so ka yi mentioning, sai ka ɗan rubuta shi kaɗan. Da ka rubuta sai ka yi generating pitch ɗinka, kawai zai baka pitches da dama, sai ka yi copying. Yanzu misali bari mu ɗau misali, bari mu ce Solana. To sai misali mu ce me muka yi a nan, mun misali.
Misali, sai muka saka wannan. To, da ka danna generate, sai ka dawo ƙasa, za ka gan su, gashi nan. Zai baka option nan da dama wadda za ka yi copying, ka yi pitching nasu. "Hello, I am writing to express my strong interest in a role at Solana. My background in project ambassadorship will be a great asset, highlighted by the time I grew Telegram group from 0 to 10K within a single month. I love to connect and discuss how many background can help." So wannan ɗan bayani ne zaka musu game da abin da kai, kuma ka once kai mention ɗinsu a Twitter, yana tabbatar maka da cewa za su gani kwarai da gaske, saboda pitching su kansu Twitter suna da algorithm da yake tura shi sosai sosai, kuma yawanci zai wuya kai pitching project, sai dai su kyale, amma za su gani. To, sai ka kwafi duk wanda kake so, sai ka je ka kai posting. In kai ɗaya, biyu ko za su yi noticing, kuma maybe za su yi maka magana. Tool namu na uku shine bio generator. To, ka tabbatar cewa dai kafin ka yi pitching ma yana da kyau bion ka na Twitter yana da kyau kwarai da gaske. To, ya za ka yi idean da za ka yi ka gyara shi ya zama na very attractive, zai ja hankali? So shine sai wannan tool ɗin ya zo shi. Da farko abin da za ka yi, za ka duba cewa kai menene aikinka. Misali, sai ka ce ka taɓa moderating, content creating, misali trading, guda uku nan. So akwai wani abu da ake cewa ENS. Za ka ga do optional ne, kana so ba za ka ƙara ba. Wasu a gaban sunan za ka ga ETH, Ethereum, wani abu kenan da Ethereum. Kana so za ka iya sawa, misali bash dot ETH za ka iya sawa, sai ka yi generating. In ka duba profile na wasu da dama, za ka iya gani a Twitter akwai ETH a gaban nan. Yanzu da ka yi, kaga ya generating maka bio: "Community moderator driven innovation in the crypto trading space." Kaga bash.eth, building in public. Za ka yi kwafa, sai ka je ka saka akan bio ɗinka a Twitter. Sannan akwai wasu ƙarin options guda biyar wanda anan kawai email ɗinka kaɗai in ka saka, da ka sa unlock, zai kawo maka sauran options ɗin da su ma za ka iya zaɓa ka sa a LinkedIn ɗinka ko a Twitter again ko kuma a Facebook ma, duk za ka sa su ga baki ɗaya yadda kai kake so. Sannan akwai na ƙarshe, shine trading style. Shi kuma idan ka shiga buɗe shi, shi kuma zai ɗan baka, zai sauƙaƙe maka hanyar da zaka fuskanci kasuwa ne, da kuma ɗan shawaran da ya kamata a ce wani ne ya baka. To, wannan tool ɗin zai baka, kuma insha Allah zaka shiga kasuwa ka samu alkhairi Allah. Da farko, bayan ka shiga duk wani tool da kake duba wanda zai nuna maka kasuwa ina take kallo, sauka take yi ko sama take yi, ko kuma tana ranging, tana tsakiya, tsaka-tsaki, ko tana yin ƙasa ko kuma tana yin sama. To, bari mu ɗau misalin cewa da ka duba kasuwa yau, sai ka tabbatar da cewa sama take yi, alaman bullish kenan. To, sai ka ɗauki gashi bullish a nan, sai ka zo. To, irin risk da kake so ka yi taking, za ka yi kasuwa irin sosai ne yau, ko kuma tsaka-tsakiya ne, ko kuma low ne? To, misali za ka ɗauki low risk ne. To, sai mu ce bari mu ɗauki low risk. Da ka ɗauka, sai ka ce "Generate my strategy". Da ka danna, to ga recommendation da zai baka. Your recommended strategy na yau kenan, position trading za ka yi, ma'ana za ka yi investing kenan. Ga kuma best time frame da za ka yi amfani da shi, daily ko weekly, a wannan kenan. Ga kuma key patterns da za ka kalla wadda za ka shiga kasuwa da shi, golden cross, 5 200 moving average. So duk za mu zo mu yi bayanai duka kan indicators nan gaba da insha Allah, sannan a hankali in kuna bibiyan mu. Ga kuma strategy da ya gaya maka shine this style involves holding major asset. Zaka duba wanda da established coin ne, zaka ɗan rike su for long period, misali ko nan da sati ɗaya ko sati 2 ko ma wata haka, saboda kai capturing overall primary market trend ɗin da ka duba ɗin. Sannan in kana neman ƙarin haske, ga nan wani button a ƙasa muka ce "Explore live chart on Coin Market Cap". Da ka danna shi, kai tsaye zai ɗauke ka ya kai ka Coin Market Cap. A nan za ka ƙarasa duba duk wasu abubuwan da kake buƙatan ka ƙara dubawa. So wannan kaɗan ne daga cikin tools ɗin, kuma akwai da dama wanda muke kan ƙirƙirar su insha Allah, wanda za su amfanar da ku. Wannan kuma za ka yi joining sauran members ne, Facebook group ɗinmu da YouTube, Telegram da kuma Twitter X. Sannan akwai kuma Inda muke posting dogayen rubutu wanda za mu rika sawa har da bayanai da hotuna, wadda Facebook duk ba zai ba mu wannan dama ba. In ka zo nan duka za ka iya buɗe ka gansu, ga su nan posting ɗin wannan dokokin zinare, golden rules akan spot trading da ya kamata kowanne ɗan kasuwa ya sani. Wannan kuma dabarun hikimomi da strategies ne na spot trading ɗin, ga su nan, da kuma tools na spot trading har yanzu, da kuma kuskuren da yawanci traders suke akan spot trading, da kuma asali yadda ma za ka fara spot trading ɗin. Za ka iya danna guda ɗaya ka buɗe ka gani, nan take zai buɗe maka su, sai ka shiga ka fara karantawa. Za ka fahimci abubuwa da dama insha Allah wanda baka ma yi tsammani ba. Sannan ga wasu buttons a ƙasa da muke create, wanda idan ya gamsu da ka, za ka iya sharing wannan post ɗin ko ma ina ne, ko a Facebook ko WhatsApp ko kuma Telegram duka in ka danna share. Sannan akwai related post da suka ke da alaka da abin da ka karanta a ƙasa, shi ma za ka iya shiga ka ƙara duba su yadda ya kamata. So wannan ka shiga dai ka zo ka yi exploring, akwai abubuwa da dama da za su amfanar da ku insha Allah. Kuma muna kan ingantawa. Sannan kuna da shawarwari da kuma tambayoyi, to kar ku manta ku je comment section a kan Facebook ɗinmu ku yi mana bayani. Insha Allah za mu duba, in na mai da bayanai ne za mu mayar in Allah yadda, in na ɗaukan shawarwari ne kuma za mu ɗauka domin mu inganta, mu gyara, mu taimaki kanmu, mu samu arziki, mu amfana da wayannan sabbin fasahohi da suka zo insha Allah. So assalamu alaikum.